Hikimar da yasa sahabbai suka zama masu rubutun wahayi da yawa saboda uzurrukan rayuwa. Wani lokaci za a saukar da wata aya cikin dare, wani sahabin baya nan, wanda yake kusa sai annabi ya ce zo ka rubuta mana. Wani sahabin ba a cikin garin Madina yake ba, a ƙauye yake, lokacin da za a saukar da ayar baya nan, yana garinsu. Wani ɗan kasuwa ne, lokacin da za a saukar da aya da rana ne yana kasuwarsa. Wani manomi ne yana gonarsa. To wannan shi yasa masu rubutun suka yawa. Kuma in wannan zaka ce waye asalinsa duk cikinsu ba kafirin ba daga baya musulunta? Ai duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan musulunci. Ka faɗi wannan dan kai dariya. To ai Qur'ani ya nuna mana dai Allah shine mai tsare littafinsa, ko ma waye ya rubuta ya rubuta, amma dai Allah ya ce zai tsare. Ko kuma kana da aya a cikin Qur'ani da ta ce wanda ba musulmi ba kai ya rubuta Qur'ani? Kana da ita? Babu. Babu wata aya a cikin Qur'ani da ta ce wanda ba musulmi ba kai ya rubuta. Ballantana in wannan sahabin ne, to ko da yayi ridda ai ya dawo. Daka in hadisan ne ka rinka karanta su har ƙarshe. Duk da kamar yadda na faɗa, wasu hadisan ba hadisai ba ne, construction ne na me, na larabci. Yanzu a satin nan na ga wata ɗirkaniya da ya fito da ita, wai mota a randa, abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori, wai an ce makabartan Maka da makabartan Madina wai ai zazzage su za a yi a aljanna. Wannan construction ɗin larabci ne fa, ƙarya ne. Malaman musulunci tuni sun faɗa wannan hadisin ƙarya ne, kazib ne, maudu'i ne. To amma kai ka zo kana ta tada jijiyar wuya, ai hadisi kaza kaza kaza, ba ma ka ganewa saboda ɗimuwa da rashin hankali, bambanci na hadisi da kuma zaurancen larabci ko karin maganar larabci, irin jahilcin da muka sani a ƙasar Hausa tunnin tale-tale. Duk inda ka ga rubutun larabci kawai Ƙur'ani ne. Wannan shine abin da da aka ɗauka a ƙasar Hausa. Kwalin lada, wannan madarar lada, in iyayenmu suka gan shi a bola zai ce a ɗan maza a ɗauke, Ƙur'ani ne, a ɗauke. Saboda a ƙasar Hausa an ɗauka duk wani larabci menene? Ƙur'ani ne. Kaga wannan jahilci ne. To haka irin waɗannan mutanen suka ɗauka duk wani zance mai daɗi, duk wani karin magana na larabci kawai hadisi ne. Shi yasa zaka ji ana kawo irin waɗannan abubuwan na wasa, hibzul gulami sagir kan naqash bil hajari, ko ba haka ba? Irin waɗannan da kuma irin menene, jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asaa ilaiha, irin su ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, duk waɗannan maganganun, ko irin su alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhazaha fa huwa ahqqu biha, irin su alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Duk waɗannan larabci ne aka shirya kawai in yayi wa mutane daɗi sai su ce qala rasulullahi. Duk wani karin magana qala rasulullahi, duk wani zance mai daɗi qala rasulullahi. A'a, mu gane duk maganar annabi mai daɗi ce, amma fa ba duk magana mai daɗi ce kuma annabi ne ya faɗa ba. Bainahuma umumun wa khusus. Shi yasa da yawa waɗanda suka ruɗu da shirman da hayaniyar da yayi cewa wai ya kalubalanci mutane da hadisai guda 10, shin wai abin tambaya, su 10 ma hadisan ne tukuna? Sai an bincika. Yanzu wannan abin da yake faɗa cewa makabartar Maka da Madina, alhajun wal baqi, za a je a zazzage su a aljanna, ba zai samo maka wannan maganar a cikin masdari ba. Idan aka ce masdari shine littattafan da ake dogaro da su na hadisi. Kila shi ma tsintar su yayi a littafin wani malami, shi ma malamin kila ya ce ma ƙarya ne, shi bai gane ba, tunda zaurancen ilimi ne ba dole ya sani ba. Domin akwai sigar da in ka ji ma an faɗi magana kai tsaye ka san ma magana ƙarya ce, sigatul tamrid, sai masana suka sani, da sigatul jazmi wacce da an faɗa in wanda ya faɗa masanin ilimin ne to ka tabbatar da hadisin ingantacce ne, ya tabbata. To sannan akwai littattafan da ko ka ga hadisi a cikinsu ba a dogaro da su, saboda asali ba littattafan hadisi ba ne. Marubutan littattafan ko da masanan ilimin hadisi ne, to a nan ba su ce za su kawo hadisi ingantacce ba, ba su sharɗanta wa kansu ba. To kaga duk waɗannan abubuwa ne na ilimi wanda ana buƙatar sai an san su. To sannan kuma a ga mai hankali, hadisan annabi fa sun fi 100,000. Sai wani ya zo ya ce maka ga wasu guda 10 shi yana da shakka a kansu.
Ko ya gaya maka ko kai ya gaya maka in kana da hankali, ma'ana a cikin 100,000 guda 10 ne shi ya kasa fahimta. Kenan ina 999,000? Kamar yadda na ga wani ɗan ɗariƙa, misalin da ya buga ya burge ni, ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Yake cewa ku yi hattara, su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar shinkafa ce 'yar Hausa, ana iya samun tsakuwa a cikinta, amma samuwar tsakuwa a shinkafa 'yar Hausa wai yana nufin duk shinkafa ta lalace? Kuma ka duba ko da yaushe tsakanin shinkafa da tsakuwar da ake fitarwa a cikin shinkafa, wanne yafi yawa? To ya ake in za a ci shinkafa mai tsakuwa? Zubar da ita ake saboda tsakuwar ta, koko tsitsince tsakuwar ake a ci shinkafar? Wannan shine abin da mai hankali ma kaɗai ya kamata ya fahimta. Idan hadisan nan aƙalla sun fi 100,000, sai wani ya ce ga guda 10 shi yana da shakka a kansu, ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ya fahimce su ba. To kai a mai hankali kawai dan an ce 10 a cikin 100,000 shikenan sai kai kwande min 99,900? Abin da zaka tambaya shine, shin waɗannan guda 10 shi mai magana a kansu ɗin ya ma san su tukuna? Ya fahimce su? Bai san su ba, bai fahimce su ba. To ya nuna a cikin 100,000 10 ne kaɗai ba daidai ba shi a iya tasa fahimtar. To kenan ina yanzu 99,900? Da haka musulmi sai su yi hattara. Baya daga cikin hankali da natsuwa a ce akan abu guda 10, in ma ya tabbata guda 10 masu rauni ne, sai ka rushe kuma guda 999,000. Wannan a bisa ga misalin in mun ce hadisan nan ma iya 100,000 ne, wanda hadisan nan suna nan bila adadin, suna nan da yawan gaske. To da ka dai ya ƴan uwa mu lura da kyau. Ubangiji madaukakin sarki yana magana akan kafirci a nan, to sannan kuma yana sanya sharaɗi wanda ƙa'idar sharaɗi shine ma yalzamu min wujudihi alwujud wa min adamihi al-adam. Wannan shine ash-shart. Wala adamul li zatihi, abin da dole sai ya faru sannan abin da aka sanya sharaɗin na in ya faru zai yiwu sannan yake yiwa. Kafin Allah Maɗaukakin sarki da mala'iku da mutane baki ɗaya su tsine wa waɗannan nau'i na kafirai, sai in fa sun mutu suna kan me? Kafirci. Ba nan ne malamai suka ce shin ya halatta ma tukuna a tsine wa kafiri da ainihinsa ko da ya mutu akan kafirci, ma'ana ka kama sunan kafiri ka tsine masa. Waɗansu malaman suna ganin yin hakan ba laifi ba ne. Waɗansu malaman suka ce ba a tsinewa alkafirul mu'ayyan ko alkafiru bi ainihi, ka kama sunan wani kafiri ka tsine masa ba a yi. Suka ce saboda me? Saboda gudun kada daga baya ya zo ya musulunta. Suka ce manzo Allah ya gwada haka, Allah ya hana shi. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, da yawa daga cikin kafiran Makka sun cutar da Annabi, sun kashe masa sahabbai mutum 70, sun kashe baffansa Hamza, sun fasa masa kai, sun cire masa haƙori. Manzo Allah ya fara musu mummunan addu'a yana kama sunayensu, sai Allah ya ce laisa laka min al-amri shay, al'amarin ba a hannunka yake ba, aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Kar ka sake kama sunan wani ka tsine masa. To amma ba laifi ba ne in ka ce Allah ya tsine wa kafirai, tabbas a cikin su akwai tsinannun wanda za su mutu akan kafircin. To shi Allah shi ya sani wannan tsinuwar da kai sai ya ɗauke ta ya kai ta can. Amma wanda daga cikin su ba zai mutu akan kafirci ba zai dawo ya musulunta, to shi Allah ya san shi, ba zai ɗauki tsinuwar ya dora masa ba. Abin da yasa malamai suka faɗi wannan saboda gudun kada ka tsine wa mutumin da yake mai imani. An gane ko? Ka tsine wa wanda tsinuwa bata cancance shi ba. An gane ko? Da haka ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Kamar yadda na faɗa a darasin mu na baya, domin makamanciyar wannan ayat ta gabata, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Anan kuma ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. Kaga a can an dunkule masu tsinuwar ba a faɗi suwaye ba, kawai an ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah yana tsine musu, duk masu tsinuwa suna tsine musu. To suwaye masu tsinuwar? Anan sai Allah ya fashe al mala'ikati wan nasi ajma'in, mala'iku da mutane baki ɗaya, bayan an ambaci Allah subhanahu wata'ala. To kaga an yi ijmali a nan kuma an yi me? An yi tafsili. To sannan malamai suka ce duk da cewa an ce Allah yana tsinuwa, mala'iku suna tsinuwa, sauran mutane suna tsinuwa, amma ba wannan yana nufin cewa tsinuwar iri ɗaya bace ba. Tsinuwar Allah daban, tsinuwar mala'iku daban, tsinuwar sauran mutane daban. Domin kowane mai tsinuwa tsinuwarsa tana kasancewa ne gwargwadon irin yadda yake.
Shi kuma Allah laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir, da haka babu abin da ya kama da shi fi sifatihi wa fi af'alihi subhanahu wa ta'ala. To sannan Abu Huraira yana faɗa wata rana, an ce kai Abu Huraira ka fiye faɗar hadisai, duk motsi sai ka ce ƙala Rasulullah, duk motsi ƙala Rasulullah. Sai ce wallahi ba dan waɗansu ayoyi guda biyu ba a cikin littafin Allah da ba za ku ji bakina ba. Aka ce waɗannan ayoyi ne? Sai karanto wannan ayar da kuma ta cikin suratu Ali Imran, ta cikin suratul Baqara: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Ta cikin Ali Imrana: wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabisa ma yashtaru. Ubangiji ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin tsinuwar, a wani kaulin za su dawwama a cikin wutar. An gane ko? Mala ya ce ai alla'anatu awin nar. Wasu malaman sun ce za su dawwama a cikin tsinuwa, wasu malaman suka ce a'a, za su dawwama a cikin wuta. To a nan dai Allah bai fayyace a cikin me za su dawwama ba. To amma abin da Qur'ani ya fi faɗa shine dawwama ana yin ta ne a cikin wuta. An gane ko? Da haka za su dawwama a cikin wuta. Sannan duk mutumin da kaji an ce zai dawwama a cikin wuta, to Allah ya dawwaman masa da tsinuwa. Domin me tsinuwar? Ma'anarta shine at-tardu min rahmatillah, kora daga rahmar Allah, al-ibadu min rahmatillah, nisanta daga rahmar Allah. To duk wanda Allah ya nisanta shi daga rahmarsa, ya kore shi daga rahmarsa, ina yake sa shi? Wuta. Da haka ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'ina khalidina fiha ay fin nari. Malai ce al madlulu biha alaiha, wanda dalilai suke yin nuni akan haka, la yukhaffafu anhum al azab, kuma da ɗaya ba za a sassauta musu azaba ba, ɗarfata ainin, daidai da kiftawar ido. Shi duk wanda Allah ya sa shi a wuta kuma ya yi masa alkawarin dawwama, zai dawwama a cikinta, to fa wutar ce za ta rinka cin sa babu dare babu rana. Shine Allah ya ce kullama khabat zidnahum sa'iran, duk lokacin da wutar ta yi kasa kasa sai mu ƙara rura musu ita. A wata ayar ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, duk lokacin da fatar jikinsu ta narke, ta zagwanye, ta zube, sai mu sake musu wata dan su ci gaba da shan azaba. A wata ayar ya ce la yufattaru anhum wa hum fihi mublisuna, da dai azabar ba za ta yanke ba kuma za su dawama a cikin ta. Allah ya tsare mu. Wala hum yunzaruna, kuma da dai ba a saurara musu. Malai ce yumhaluna li tauba, ba a tsahirta musu dan a ba su damar tuba, aw ma'azira, ko dan su kawo hanzari, ballantana ma Allah ya karɓa. Sai Allah ya ce min
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Mala ya ce ba da an hal kalama ala nahyi, bayan Ubangiji ya gama yin magana akan hani an kitmani ahkamillahi, gabaran ɓoye hukunce hukuncen Allah, allati bayyanaha, wanda Allah ya bayanin su, lil ibadati, dan ai masa bauta da su, dimnan a dunkule, wa ba'dal jumlati shadida a hamlati shadida, kuma bayan kai hari mai tsanani alal ulama'i, ga malamai, alkatimina, masu ɓoyewa, wa targibihim, da kuma kwaɗaitar da su, fil matabi, wajen su tuba, wata biyini, kuma su yi bayani. Zakara man yatawalla insha'a tilkal ahkam, sai kuma Ubangiji zai faɗi shin wane ne wanda yake zuwa da waɗannan hukunce hukunce. Su malamai ba su suke shar'antawa ba, suna su kawai su yi bayani. Waye mai shar'antawa? Allah. Malami zai karanta maka ayar wa aqimus sala, amma ba shi ya zo da ita ba, Allah shi ya zo da ita. Shi na malami isarwa da bayani, kamar annabawa ne, wa ma alar rasuli illal balagul mubin. Ba abin da muka dora wa annabi sai dai isar da sako ta hanya mabayyaniya. To daka mu sani duk abin da annabi zai ce mana mu yi, duk abin da malamai za su karanta mana na Qur'ani da hadisai su ce mu yi, ba fa daga aljihunsu suka zo mana da shi ba. A'a, suna su bayani ne, Allah shine mai shar'antawa.